أعوذ بالله السميع العليم العسام من الشيطان اللعين البعيد الرجيم. بسم الله الذي لا دافع لما قضى ولا مانع لما أعطى ولا معطي لما منع، الرحمن ذي الأوى خالق الخلائق الرحيم غافر الذنب وقابل التوبة. الحمد لله وحده نصر عبده وأعز جندا وحزم الأحزاب وحدا، وسبقت كلمته أن جنده هم الغالبون. وأشهد له تعالى بما شهد به لنفسه في حضرة قدسه وقامت به ملائكة عرشه. وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الملاحم والمراحم المبعوث للكافة بالمكارم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه نجوم الهدى ومن تبع سبيلهم واقتفى وسار بسيرهم واتقى، أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدي. ورضي الله تعالى عن أشياخنا وعلمائنا الذين أنقذونا واستيقظونا، رضي الله عنهم ورضوا عن ذلك لمن خشي ربه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ma Allah godiya ala ma manna bihi alaina na wannan hukunci da aka yanke wa wannan zindiƙin mutum wanda ya zama mana ƙayar maƙogwaro. To alhamdulillah, lokaci ya zo da za mu yi ma Allah godiya, kuma wannan hukunci hukunci ne wanda mun yi murna sosai kuma mun yi maraba da shi, saboda a zahirin gaskiya muna cikin wani tashin hankali wanda ana tabbatar da matasanmu ba da wani hujja ba, ba da wani ilimi ba, ba kuma da komai ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin ire-iren waɗannan mutane. Idan aka ce musu suna yin ɓarna, sai su ce su ba ɓarna suke yi ba, wato gyara ne suke yi. In aka ce suna ɓarna, sai su ce a'a. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Allah ya ce ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Idan aka ce musu kar ku ci gaba da yin ɓarna a doron ƙasa, la tufsidu fil ardi, qalu, sai su ce innama nahnu muslihun, ai mu gyara ne muke yi ba ɓarna ba. To haka waɗannan mutane, Abdul Jabbar idan aka ce yana rusa addinin musulunci, sai ya ce a gyara addinin musulunci yake yi. Allah ya ce ala innahum humul mufsidun. To waɗannan fa ku saurara, ba kowa ba ne su illa maɓarnata masu yin ɓarna a doron ƙasa, walakin la yash'urun, amma ba su sani ba ne ba. Su a nasu tunanin wato suna yin gyara ne. Allah kuma ya ce a'a, ba gyara ne suke yi ba, ɓarna ce suke yi, wato suna yin ɓarna kan ɓarna, ɓarna ce ake yin ta kuma akan ɓarna. To alhamdulillahi, yanzu gashi lokaci yayi da waɗannan abubuwa muna kyautata zaton insha Allah ta'ala sun zo ƙarshe, sun zo ƙarshe. Saboda wannan ɓarna Allah ya gaya mana hukuncin duk wanda yake irin wannan ɓarna. Innama jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Allah ya ce dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati 'adhabun 'azim. Sakamakon ba komai ba ne sakamakon waɗanda wato suke yaƙar Allah da manzansa ko kuma suke yaɗa ɓarna a doron ƙasa, ba komai ne sakamakon su ba. Allah maɗaukin sarki ya ce an yi ƙattalu, sai dai kawai a kashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafi, ko kuma a yanke ƙafafunsu da hannayensu a saɓe. Idan an yanke ƙafar dama ne, to sai a yanke hannun hagu. In kuma hannun dama ne aka yanke, sai a yanke ƙafar hagu. Ko kuma Allah ya ce aw yunfaw min al-ardi, ko kuma a kore su su fita daga ƙasa, a kore su su can su je can cikin ƴan uwansu ire-irensu, sai su haɗu su ta yin ɓarnar. Amma dai cikin mutanen kirki ba wurin zaman su ba ne ba, ba za a basu su ta yaƙar addini suna janyo hankalin matasa suna ɓatar da su ba. To wannan mutumi kuma kowa ya sani aikinsa kenan. A ɗauko hadisai a juya su, a murɗa su, abinda hadisi ya zo da shi daban, abinda za a ce ya zo da shi daban, sai a juyar da ma'anar Sai a ɗauko wani mummunan abu a ce abin da aka kawo a cikin hadisin kenan, wanda kuma a zahirin gaskiya wannan ba mu taɓa samu cikin hadisi ɗaya da aka kawo aka ce abu ya tabbata kuma muka ga abin ya tabbata ba. Illa kawai ana zuwa ne a juyar da hankulan mutane wawaye, a raina musu hankali waɗanda ba sa da ilimi. Da wannan nake jawo hankalin matasa a tashi a nemi ilimi, domin in aka baka magana, wajibinka ne ka wato auna wannan magana. Bayan ka auna da hankalinka, in hankalinka ya ɗauki wannan magana, to sai ka auna da ilimi ka ga shin ya kamata wannan magana ta hau kan mizani ko ba ta hau ba, ta yi daidai da shari'ar musulunci ko ba ta yi ba. Amma idan babu hankali, idan babu ilimi, babu yanda za ka yi ka iya ganewa. Shi yasa waɗannan matasa ɗin da an faɗi, saboda babu ilimin, da an faɗi shi kenan kawai sun hau sun zauna. An ce hadisi ya zo annabi ya yi kaza, wal iyadu billah, a ɗauko mummunan abu a ce annabi ya yi, sai su hau su zauna suna yayatawa, har ta kai ga idan aka kira sunan sahabin da ya rawaito hadisin suna cewa la'anatullahi alaihi. Maimakon a ce radiyallahu an, sai a ce la'anatullahi alaihi. An cusa musu mummunar aƙida, mummunar aƙida, wanda kuma dama tun farkon lamarin kafin ya kai ga haka bai kamata a ce an zura ido ga ire-iren waɗannan abubuwa ba. Tun farkon abin ya kamata a taka ma abin birki. To amma alhamdulillah da duk da dai tun abin yana sabo ko yana ɗanye ba a ɗauki mataki a kai ba, duk da cewa yanzu an ɗauka ma, alhamdulillah, domin ɓarnar za ta rage yaɗuwa. Amma iya abin da aka riga aka cusa musu a cikin zuciya, to yanzu kuma wajibin malamai ne su fito su warware musu. Sabon karatu dai yanzu ba za a ɗora su a kai ba. To amma wanda aka riga aka cusa musu a cikin zukatansu, wannan gwamnati ta yi nata aikin na dakatar da yaɗa wannan karatu ɗin. Yanzu kuma wanda aka riga aka yaɗa ya shiga cikin zukatan waɗanda ya shiga, yanzu ya rage na malamai su fito su yi ta ƙoƙari, su yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen su ga cewa sun warware wannan ƙullin da aka ƙulla a cikin zukatan waɗannan matasa. Abubuwan da aka cusa musu, su yi ƙoƙari su ga cewa sun fitar da shi. Wannan wajibi ne a duk wani malami wanda yake amsa sunansa malami, wanda nauyin karantar da al'umma yake a kansa, domin ya kamata a ceto waɗannan matasa daga wannan halaka da aka ɗora su a kai. Wajibi ne wannan, ba wai ganin dama ba ne ba, dole ne ga malamai su ɗauki wannan jihadi, ai ta ƙoƙari, ai ta ƙoƙari wajen ceto waɗancan matasa da aka hallaka, kuma ai ƙoƙari wajen ilmantar da su, su ma kuma su yi ƙoƙari wajen neman ilimi, domin da akwai ilimi da wannan mummunar aƙidar ba za a cusa musu ita ba. Domin da inda aka faɗi magana za su duba su ga shin maganar daidai ce, duk da dai ana samun masu son zuciya waɗanda sun san cewa kamar yadda shi mai yaɗawar ya san cewa ɓarna ce yake yaɗawa, to akwai waɗanda su ma sun san ɓarnar ce ake yaɗawa, amma kuma duk da haka saboda son zuciya, saboda malamin su suna mishi makauniyar soyayya da wani abu makamancin haka, sai kaga sun hau kan wannan magana duk da cewa sun san cewa wannan maganar ba magana ce ta gaskiya ba. To wannan mataki da wato gwamnatin jihar Kano ta ɗauka lallai al'amari ne wanda dole mu jinjina mata. Kuma shi wannan mutumi dai kowa ya san hukuncinsa, kowa ya san hukuncinsa a musulunci. Hukuncin shi ba komai ba ne ba illa tun aslan dama ya riga ya yi ridda. Shi kuma dama murtaddi hukuncinsa kisa ne a shari'ar musulunci. To da yake ba maganar shari'ar musuluncin ake ba, to wannan ma da aka ɗauka ɗin alhamdulillahi ya yi daidai. Saboda haka matasa, matasa a yi ƙoƙari a tashi a nemi ilimi, a tashi a nemi ilimi. Da akwai ilimi, waɗannan abubuwan da suke faruwa idan aka kasa su kashi 5, kashi 1 ba zai faru ba. Domin mafi yawanci kashi 90% rashin ilimin shi ke sa duk abin da aka faɗi. Shi mutum ba shi da ilimin gane lamari. To kuma da an faɗi shi saboda ya yarda da wanda ya faɗi maganar, sai kaga ya hau ya zauna kai tamkar cewa wahayin wannan abin aka yi masa. Saboda kuma duk yanda za ka yi ƙoƙari ka ce masa wannan abin ba daidai ba ne ba, ba zai yadda ba, saboda ya ji maganar ne daga bakin amintacce a gurinsa wanda ya yarda da shi. Saboda kuma yana watakila yana mishi makauniyar soyayya, yana ganin cewa ko kuma la'alla saboda rashin ilimin shi yana mishi kyakkyawan zato ne cewa lallai ba zai faɗi wani abu na son zuciya ba. To saboda haka duk abin da ya faɗi sai ya yarda da shi, bisa ba zai iya aunawa ya ga shin maganar daidai ce ko ba daidai ce ba. To amma idan da ilimi, Alhamdulillah, mutum zai iya aunawa, zai iya bincikawa, ya tabbatar shin abin nan da aka faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba. Wannan mutumi, wannan bawan Allah, kowa dai ya sani, kowa ya sani cewa duk abubuwan nan da yake yaɗawa ba tabbatattu ba ne ba, ba a tabbatar da su ba, babu su a tabbace. Illa dai kawai yana yunƙuri ne ya ga ya cika kwangilar da ya ansu, wanda mun tabbatar da cewa wannan abin kwangila ne na son duniya da son a yin neman suna da dai a dai tara abin duniya. Saboda ai kwangilar ba za a baka kwangila domin ka samu wani abu in ba abin duniya ba. To kuma ana ƙoƙari a cika, duk wanda aka ba aiki ƙoƙarin shi ya cika wannan aikin domin ya samu sakamakon da aka alƙawaranta masa wanda zai samu. To alhamdulillah dai muna ƙara godiya ga wannan gwamnati bisa wannan wato mataki da ta ɗauka. Kuma wannan mataki ba ya tsaya akan Abdul Jabbar ba ne ba, kowaye, ko daga cikin wace aƙida yake, ko daga ina ya fito, ko waye shi, ko ɗan waye, ko jikan waye, ko ɗan jinin waye, matuƙar zai taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da shi da Abdul Jabbar duk ɗaya ne, babu wani bambanci. Irin hukuncin da ya cancanta a yi ba Abdul Jabbar, irin hukuncin da ya cancanta shi ma a yi mishi. Domin a taɓa janibi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a maganar wane da wane, ba a maganar in wane ne ya taɓa a yi mishi hukunci mai sauƙi, in wane ne kuma a yi mishi hukunci mai tsauri, a'a, in ma wane ne ma a ƙyale shi. Ba a wannan. A taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kowaye kai, kowaye, in dai zaka taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka taɓa mutuncinsa. Kuma wajibi ne mutane su gane cewa ba fa sai ka zo ka ɗauko wata ƙazanta ko wata mummunar magana ka jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ka yi ridda ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wani ƙanƙantan abu da kake gani wannan abun bai kai ba, in ka jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, matuƙar wannan abin ƙasƙanci ne, to jininka ya halatta. Jininka ya halatta a shari'ar musulunci. Abu wanda kake ganin wannan abun kawai kamar wani abu ne wanda ba komai ba, ba komai ba, wanda kake jin kunyar sama a rayuwar duniya, za ka iya gaya mishi wannan abin. Za ka iya gaya mishi wannan abin. Amma in ka faɗi wannan magana a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to daga wannan lokacin jininka ya halatta. To balle kuma ce ka damɓaro alfasha, ka damɓaro a ƙazanta mai muni, ka jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, to yaya kenan? Saboda haka, kamar yadda muka sha faɗi, ba muna ƙin Abdul Jabbar ba ne ba saboda wani dalili. Abdul Jabbar bai mana komai ba, babu kuma komai a tsakaninmu da shi. Dalilin da yasa muke ƙin shi, dalilin taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake yi, da taɓa bayin Allah da yake yi. Wannan shine abin da ke tsakaninmu da shi. Bayan wannan, da zai jingine wannan, da zai bari ya tuba kuma ga abin da ya yi a baya, tunda afallahu amma salaf, Allah ma ya yafe balle mu, to za mu kuma salamun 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 alaihi, tsakaninmu da shi sai aminci da kyakkyawan zato da kuma kyakkyawar alaka da kuma addu'a ta alkhairi. To amma wannan al'amari da ya shiga a ciki shi yasa muke ƙinsa kuma muke ƙin aikinsa. Bal aikin nashi ma shi muke ƙi, ba shi karan kanshi ɗin ba. Domin da bai yi wannan aikin ba a da can, babu wanda zaka ga ya fito yana mummunar magana akan Abdul Jabbar in ba waɗanda suke ƙoƙarin taɓa janabin sufanci da shi kuma ke ƙoƙarin karewa ba. To amma sai aka wayi gari, dama ita innan nafsa la'ammaratun bisu, sai aka wayi gari zuciyar tashi ta ruɗe shi, abin duniya ya ja shi wajen neman abin duniyan da kuma neman suna, ya sa sai ya kauce hanya, ya bi wata hanya wadda kuma ba ita ce ya dace ya bi ba. To wannan al'amari ne wanda ya kamata mu fahimce shi da kyau, mu fahimta Annabi sallallahu alaihi wasallama ba abin wasa ba ne ba, ba abin wasa ba ne ba. Ya fi ƙarfin wargi kuma ya fi ƙarfin wasa. Kowaye kai, kowaye, in ka ce za ka taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to za mu yaƙe ka. Sannan kuma ka sani cewa a ƙa'idar musulunci jininka ya halatta. Inda lokacin shari'ar musulunci ne da tuni baka. Wannan buɗe bakin da malamai suka yi ta yi, suna ta yin maganganu akan wannan bawan Allah, Inda a lokacin da ana shari'ar musulunci ne da ba su wahalar da kansu ba, to babu shi, an riga an kau da shi, ai tsayar masa da haddi. To saurare ko kuma yin wani jawabi na mai mutum zai zo ne. To alhamdulillah dai, da wannan nake ƙara jan hankalin matasa, da wannan nake ƙara jan hankalin matasa, a tashi a nemi ilimi. Domin waɗannan mutanen su Abdul Jabbar, wallahi azim, wallahi azim, sun fi ƙarfi wajen jan hankulan matasa marasa ilimi. Mafi yawanci zaka ga, kuma dama zaka ga salon da suke ɗauka ba sa ɗaukar salon karantar da al'umma ba. Za ga ɗauko littafin fiqh ana karantar da ɗalibai yadda za su yi ibadar su ba. Allah madaukakin sarki ya ce ta'rifuni qabla an ta'buduni, amma ba koya musu yadda za su san Allah ɗin ba. Sai dai in suna son koyan sanin Allah ɗin, sai dai su je can wani guri su koya. A nan sai dai a koya musu zagin sahabbai, a koya musu cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a koya musu a wulaƙanta bayin Allah salihai, a koya musu wulaƙanta bayin Allah salihai. Wannan shine abin da makarantar tasu ta kusa, kuma abin da suke karantarwa kenan. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ya ƙi wani waliyi nashi, to kamar shi ya ƙi ne. Duk wanda ya ƙi wani waliyi na Allah, to kamar Allah ɗin tamka ne Allah ya ƙi, kuma ya nemi yin yaƙi da Allah Maɗaukakin sarki. Kai ko ka san duk wanda ya nemi yaƙi da Allah Maɗaukakin sarki, to ƙarshen shi ba zai yi kyau ba. To wannan ma neman yaƙi da Allah da Abdul Jabbar ya yi, to ga shi ƙarshen nashi, wannan ba shi ne ƙarshen shi ba, wannan masomi ne. Domin wannan shi ne abin da ya faru da shi a tashin farko, kuma ƙaramin abu shi ne ke faruwa a tashin farko. To wannan masomi ne na hukuncin da Abdul Jabbar zai riska tun a nan duniya, kafin kuma kunyatar ranar lahira da kuma hukunci da Allah Maɗaukakin sarki zai zartar masa. Saboda duk wanda ya nemi taɓa Allah, to ya shirya abin da zai biyo baya, ko a kusa ko a nesa. Shi ma ai abin bai zo mishi a kusa ba, domin ya yi dogon zango yana yi, ya yi dogon zango yana yi. Allah ya ara mishi lokaci, ga wani can lokaci ɗaya ya fito, kuma lokaci ɗaya ya yi abu, kuma lokaci ɗaya aka dankwafe shi, yanzu ya koma kamar bai fito ba. To shi kuma Allah ya ba shi lokaci saboda me? Dalilin da yasa Allah ya ba shi lokaci, Allah ya yi mishi talala ne ko da zai tuba, domin ya shiga cikin rigar sufanci ne. Shi kuma duk wanda yake da rigar sufanci, Allah yana ɗaga mishi kafa ala ayyi halin, akan ko menene, ala ayyi halin wa ala kulli shay'in, Allah yana ɗaga mishi kafa, ya ɗan jinkirta mishi ko da Allah zai sa ya bi tafarkin na sufanci ɗin, ya rushe abin da ya a baya, ya kuma tuba da niyyar cewa ba zai sake aikata abin da ya aikata a bayan ba. To amma shi Abdul Jabbar, kamar yadda muka gani, wato Allah ya ba shi dogon zango, ya daɗe yana yi. Farko aka fara da wulaƙanta waliyan Allah, sannan sai aka yi dirar mikiya kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma aka fake da su sahabban da suka rawaito hadisai, sai kuma aka yi, sai aka dira kan annabin sallallahu alaihi wasallama da sigar cewa ba shi ne yake yi ba, ganin yayi an yi, ce sai yake tabbatarwa. Wanda kuma abu ne wanda babu shi a tabbace, kamar yadda malamai suka ta faɗi. Abu ne wanda babu shi a tabbace, kuma wani jahilci ne wanda ga abin da siga rashin tunani da doɗewar basira ne zai sa ga abin da wato hadisi ya dosa, ga inda hadisi ya dosa, sai ka zo kai ƙoƙarin karkatar da shi ka ce ga abin da hadisin nan yake nufi, bayan malaman duniya sun kalli wannan hadisi kuma sun san menene ma'anar hadisin, kuma sun karantar, sun yi sharhi, sun yi komai da komai, sun kammala. Sai kai da ka zo abladul bulada, ka zo kana ƙoƙarin cewa duk waɗancan abubuwan, duk fahimtocin malamai na baya akan waɗannan hadisan duk ba gaskiya ba ne ba. Kai ne yanzu za ka zo ka fitar da gaskiya, kamar cewa ka fi dukkanin waɗannan malaman wato firasa, ko kuma ma ka fi su ilimi ne na gane haƙiƙanin al'amari. Kai yanzu kai ne za ka zo ka ce ga hadisi wanda yake wannan hadisin ingantacce ne, wannan kuma ba ingantacce ne ba. Wancan hadisin da aka ce muku kaza ake nufi, ƙarya ake yi, ba kazan nan ake nufi ba, ga abin da ake nufi. Wancan hadisin da aka ce muku yana fitowa da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ba darajarsa yake fitowa da ita ba, a'a, yana suka ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ire-iren waɗannan abubuwa gaba ɗaya, abubuwan da ake so a zo a cusa ma al'umma, ko ma an samu damar cusa ma wasu daga cikin al'ummar, kuma sun hau sun zauna kuma sun yarda, bayan cewa wannan abin abu ne wanda yake za mu iya kiransa da jahilci, za kuma mu iya kiransa da son zuciya. Son zuciya ai son abin duniya, neman a tara abin duniya, kuma musamman musamman ganin cewa akwai mabiya waɗanda suke a sassan ƙasa waɗanda suna tare da shi. To wannan sai ya ba shi dama ya ƙara mishi ƙaimi gurin ƙoƙarinsa na rusa addinin musulunci. Wanda a kwanakin baya mun sani cewa ya fito ya bayyana cewa waɗanda suka sa shi wannan aiki, ma'ana waɗanda suka ba shi wannan kwangila, sun fara jinjina masa cewa aikinsa yana yin kyau. To ashe aikin nashi kafin ya kammala, Allah zai kawo mana ƙarshensa. Kuma wannan, kamar yadda na gaya muku, masomi yanzu aka fara, sakamako sai nan gaba. Allah zai bayyana mana sakamakon shi, kuma za a fahimta, kuma za a gane cewa lallai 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 wannan mutumin ba ƙoƙarinsa ba ne ya ma addinin musulunci hidima, ƙoƙarinsa ne ya rushe addinin musulunci a matsayinsa na wanda ya sa rigar musulunci, wanda riga ce kawai ya sa, amma kuma ba musulmi ba ne ba, domin tuni ya riga ya fita daga cikin musulunci. Tun kalmominsa na farko da ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya riga ya fita daga cikin musulunci. Don haka yanzu mu ba ma masa kallon musulmi, ba ma masa kallon musulmi, bal yana dai sanya rigar musulunci ne a matsayin shi musulmin ne, amma kuma hakikatan shi ba musulmi ba ne ba. Saboda haka ya kamata mu yi ƙoƙari mu dage mu tashi mu nemi ilimi, domin da ilimin nan ne za mu tantance maganar gaskiya, kuma za mu tantance maganar da ba ta gaskiya ba. Sai mu yi watsi da wadda ba ta gaskiya ɗin ba, mu ƙanƙame wadda take magana ce ta gaskiya. Musamman yadda ilimin addini ya yi ƙaranci a cikinmu sosai, ilimin addini ya yi ƙaranci a cikinmu ƙwarai da gaske. Amma za ka samu in ka tara matasa 100, waɗanda ba su da ilimin zamani a cikinsu 'yan tsiraru ne, amma kuma masu ilimin addini a cikinsu su kuma 'yan tsiraru ne. Wato mafi yawanci sun yi wato ilimin zamani, mafi yawanci kuma ba su yi ilimin addini ba. Wanda kuma ilimin addini nan shine ilimin da ya kamata mu bashi muhimmanci ala ayyi halin, domin shine wanda zai inganta rayuwarmu. Ba wancan ne zai inganta rayuwarmu kamar yadda wannan zai inganta rayuwarmu ba. Domin rayuwa, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljanu da mutane ba sai dan su bauta ne. To wannan ilimin da shine zaka bauta ma Allah ɗin. Ainihin abin da yasa aka kawo ka duniya, to wannan ilimin shine zai baka damar ka yi ainihin wannan abin da yasa aka kawo ka ita wannan duniya ɗin. Domin bauta ce ka zo yi, ka zo yin bautar Allah ne a cikin wannan duniyar. To kuma wannan ilimin shine zaka bauta ma Allah da shi. To sai ya zamto cewa ka koma kamar ba bautar ce ta kawo ka duniya ba, wani abu ne daban ya kawo ka duniyar, wanda kuma shi wannan abin wanda kake ganin kamar shi ya kawo ka duniyar, sai ka bi ta wancan ilimin ne zaka same shi. To sai ka fi karkata ga wancan ilimin maimakon ainihin abin da ya kawo ka duniyar, wanda yake shine bautar Allah Maɗaukakin sarki. Za ka yi ƙoƙari ka yi ilimin da zai baka dama ka yi wannan bautar. To kuma sai ka samu ba haka ba ne ba. To dai gaskiya ala iya halin ya kamata matasa a farka, a farka, a tashi a nemi ilimi. Wallahi al'azim ina ƙara gaya muku, da a ce matasan nan suna da ilimi, da ba a halakar da su ba, da ba a ɓatar da su ba, da kuma ba a canja musu tunani ba, da ba a karkatar da hankulansu ba. Domin wannan rashin ilimi ɗin shine matuƙa gaya na abin da yake taimakawa wajen lokaci ɗaya za a juya maka hankali. Ka bar gani cewa ka riƙe aƙidar ka da muhimmanci, in baka da ilimi, wannan riƙewar da muhimmanci, kalma ɗaya za ta iya zuwa ta juya ka, ta canza ka. Za a iya zuwa da kalma ɗaya a juya ka, a canza ka. Amma in ya zamto kana da ilimi kuma ga kuma riƙo da aƙidar taka, sai ka ga duk a juya, a buga, duk yanda za a yi, duk yanda za a buga kaɗa, kana nan kan aƙidarka, domin ka yi imani da cewa wannan aƙidar taka gaskiya ce.
Illa idan kana wata aƙida ce wadda ba daidai ba, kuma sai gaskiya ta zo ta bayyana maka daga baya, sai ka ƙyale wannan aƙida ɗin, sai ka bi gaskiya. Domin ita gaskiya duk inda take bin ta ake yi. Ta iya yiwuwa kana kan waccan aƙidar, sai kuma ta wani ɓangare sai ka ga waccan aƙidar ita ke da gaskiya, sai ka sauka daga kan irin layin da wannan aƙidar ta ɗora ka, sai ka hau kan wancan, domin a can ka ga gaskiya kuma a nan gaskiyar take. Wannan shine aƙidar musulunci, aƙidar musulunci. Saboda haka wajibinmu ne, wajibinmu ne mu tashi mu nemi ilimi. Ina magana akan, in na ce ilimi, ilimin addini nake nufi. Wancan ilimin dama ana nema, mafi yawanci ana nema. To wannan ɗin da ba ma nema, mu tashi mu nema, mu tashi mu nema, domin in ba mu nema ba, wallahi za a yi ta kautar da hankulanmu, za a yi ta zaizaye mana imaninmu ba tare da mun sani ba, har a wayi gari kuma sauran imanin ma ba mu da shi, wal iyadu billah. To kuma kun ga abin da Hausawa suke cewa, an gudu ba a tsira ba. Kai da ke neman tsira, ka gudun amma kuma baka tsiran ba. Ga wahalar gudun, ga kuma dai tsiran bai samu ba. To saboda mu tashi mu nemi ilimi, mu tashi mu nemi ilimi. Wallahi waɗannan mutanen suna amfani da jahilcinmu ne wajen canja mana tunani kuma su ja ra'ayinmu zuwa wani abu da suke so. Dama abin kala biyu ne, wasu akan ja ra'ayoyinsu ne da kuɗi, wasu kuma akan yi amfani da jahilcinsu ne sai a fito musu da wani abu wanda da sunan ilimi za a fito musu da shi. To ba su sani ba, balle su iya tantance cewa gaskiya ne ko ba gaskiya ne ba. Ba su sani ba. To sai a yi amfani da wannan dama ta cewa su jahilai ne, sai a ja ra'ayoyinsu, a kawar da hankulansu, a ja tunaninsu, a kuma zaizaye musu imaninsu. Alhamdulillahi, wannan mutum ba mun, alhamdulillahi, ba za mu ce dai za mu faɗi ƙarara wani mummunan magana a kan shi ba. Abubuwan da ya dai kowa ya gani, kuma kowa ya tantance, mai hankali ya sani. Idan Allah ya sa akwai hasken shiriya, ta yiwu ma wannan abin ya zama dalilin shiriyarsa. Ta yiwu, ba abin mamaki ba ne, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ta yiwu wannan abin ya zama sanadiyyar shiriyarsa ne. Saboda akwai waɗanda sun yi abubuwa daban-daban, musulmai ne, malamai ne, mutane ne masu jama'a, masu tarin mabiya. Wani abu ya ruɗe su, ya ja hankalinsu, sun kauce hanya, kuma daga baya Allah ya dawo da su kan hanya, sun inganta. Ta yiwu ya dawo ya tuba, kuma ya fito ya gaya ma duniya cewa lallai waɗannan abubuwa da ya yaɗa ba gaskiya ba ne ba. Ba gaskiya ba ne ba. Ta yiwu kuma haka Allah ya tsara shi, kuma haka zai mutu. Kun ga sai mu ce wal iyadu billah. Wal iyadu billah. Amma dai nasiha ga iyaye, ya kamata a sanya ido sosai. Wallahi in ka ɗauki ɗanka ka kai a irin ire-iren wannan makaranta, to ka tabbatar da cewa ka rushe gidanka ne da kanka. Musamman ya zanto cewa wani jigo ne a cikin gidan naka, musamman a ce babban ɗa ne za ka ɗauka ka kai shi wannan makaranta. Musamman wataƙila kai ba kan hanyar kake ba, amma kuma sai ka ɗau ɗanka ka kai shi ire-iren waɗannan makarantu waɗanda ake koyar da cin mutuncin bayin Allah, zagin sahabbai, menene da menene, rushe aya, a ce aya ba, ko a ce Alƙur'ani ba cikakke ba ne ba, ko a ce hadisin ba ingantacce ba ne bayan hadisin ne ingantacce da sauran abubuwa. Ka ɗauki ɗanka ka kai shi wannan makaranta ɗin, to ka tabbatar ka rushe, kamar ka kira magina ne ka ce su rushe gidanka. Rushewa na zahiri tamkar wannan ne ka yi. Domin ai ka yi rushewar da ta mafi wannan muni. Wannan in aka rushe abu ne ɗaya kawai za a canza gini ne. Amma wancan kusan in aka rushe ɗin, to abubuwan da kuma za a gina ɗin, za a rushe mai kyau ne kuma a gina mummuna. An fahimta? Za a rushe mai kyau a gina mummuna. Saboda haka iyaye ya kamata su sa hankulansu. Tsantsan ilimi, tsantsan ilimi na tsoron Allah, ko mun kankanta shi, wallahi al'azim, ya fi ilimi mai yawa wanda kuma zai kai mutum ga hallaka. Domin mutum ba shi kaɗai, ire-iren waɗannan abubuwan ba shi kaɗai zai hallaka ba, zai halaka kuma zai halakar. Zai halaka, zai halakar. To saboda haka a sa lura iyaye, Ka kai ɗanka makarantar da za a koya mishi tarbiyya, a koya mishi karatun Alƙur'ani, karatun hadisi, fiqh, sira da sauran abubuwan da ake koyarwa tsantsa. Ko da ba za a koya mishi ma wata kowace irin aƙida ba, kawai iya gaya na karatun kawai shi za a koya mishi. To ya fi ka ɗauka ka kai inda kake ganin cewa ai makarantar akwai karatu, akwai karatu, ana karatu da yawa, ana karatu da yawa, amma kuma ana halakar da mutane. Akwai makarantun da ake karatun da ya fi nan ɗin, wanda kuma za a koya, za a ɗora yaro akan kyakkyawar aƙida, aƙida ta musulunci sahiha, za a ɗora yaro a kanta. To amma in ya zamto kuma cewa ka kai ɗanka wannan makarantar, ka ce ya halaka kuma ka ce ya halakar, wataƙila ka samu kamasho na duk wanda ya halakar, domin kai ne ka ɗauke shi ka kai shi wannan makaranta. Ya je ya koyo zagin sahabbai, ya zo ya koyar. In ya koyar, a koyan shi kana da kamasho. Kamashon lada ne ko wanda zunubi, ka san kowanne ne. Domin zagin sahabbai ka san wace hanya ce, ka san kuma wane ɓangare ne. To ya kuma zo ya koyar, ya yaɗa, kai ma kuma kana da kamasho da duk wanda ya koya mawa. To kaga nan ma an gudu ba a tsira ba, an gudu ba a tsira ba. To saboda haka iyaye su lura da kyau kafin ma zuwa ga su matasan su da aka sa su yi karatu. Iyayen kansu tashin farko su san cewa wace makaranta ce za su kai. Wata makarantar za ku ga cewa ana koya zagin Ahlul Baiti ne, ana cusa ma ɗaliban makarantar ƙiyayyar Ahlul Baiti. Wata makarantar kuma za ku ga ana cusa ma wato ɗalibai ƙiyayyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma alhamdulillahi akwai makarantu ingantattu waɗanda idan ka sanya ɗalibinka a ciki za a karantar da shi cewa wajibin shi ne ya girmama Ahlul Bait, wajibin shi ne ya girmama su, kuma wajibin shi ne ya girmama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bal duk wani mutum na gari ma wajibinsa ne ya girmama shi. Duk wani mutum na gari wajibinsa ne ya girmama wannan mutumin. Makarantar sufanci kenan. Ba sa zagin sahabbai, ba sa zagin wato Ahlul Baiti, bal musulmi ma ba sa zagi, sai dai su zagi aikin shi. Amma karan kan shi ba za su zage shi ba, sai dai su zagi aikin shi. To da wannan ya kamata mutane su farka kuma su gane cewa wannan mummunar aƙida ce. Kuma wani babban illa ɗin ko babban tashin hankalin jingina aƙidar da suke yi da Ƙadiriyya. Saboda kusan yanzu a wannan zamanin da ka ce Ƙadiriyya, bayan fa ba duk da cewa ba Ƙadiriyyar ba ce ba, amma inda ka yi maganar Ƙadiriyya to su za a fara hasasowa. Saboda sun zo sun yi babakere, sun zo sun ƙaƙabe gurin, sun yi bake-bake a gurin a matsayin su ƙadirawa ne. Ta yadda da an ce da mutum ya buɗe baki zai yi magana akan Ƙadiriyya, sai ya ga mai saurare shi kuma abin da hankalin shi zai fara harsaso mishi to waɗannan mutane. Bayan kuma ba sa da alaƙa ta kusa ko ta nesa, ta sama ko ta ƙasa da wannan aƙida, ɗariƙa ta Ƙadiriyya, ba sa da alaƙa kwata-kwata. Sai dai alaƙar jini, ɗariƙar ce ta haife su. Amma kuma in dai a aƙidar ne ba ta jini ba, to ba sa da alaƙa. In ma a aiki ne, aikin da suke gabatarwa ba sa da alaƙa. Wannan ƙarara ne, kowa ya sani, kowa ya sani. To saboda haka wannan hukunci, duk wanda ya zo yana inkarin wannan hukunci, mutum na Allah ba zai yi inkarin wannan hukunci ba, sai dai ya ga cewa ma hukuncin ya yi kaɗan. Hukuncin da ya kamata a ɗauka kamata ya fi haka. Saboda mu muna ganin alhamdulillah dai mun gode da aka ɗauki wannan hukunci, amma dai hukuncin da muka so a ɗauka ya fi wannan tsauri sosai da sosai. Mun so a ɗauki tsatsauran hukunci wanda ya fi wannan. To amma a hakan ma tun da dai an toshe barakar, an mata iyaka, domin a ci gaba da yaɗa ire-iren waɗannan abubuwa, to gaba ba mu san bala'in da zai faru ba.
Wallahi al'azim, yana daga cikin fitintunin da Allah yake aiko mana ire-iren waɗannan maganganu. Allah dama ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. To sai dai me? Sai dai kuma sai ya kwantar mana da hankali da Allah ya ce wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Allah ya ce ku ji tsoron fitinar da ba za in ta zo ba za ta shafi iya waɗanda suka aikata zalunci ba ne kawai. To kun ga su da suke yi daban, waɗanda abun yake shafa daban. Dama Allah ya faɗi, in ta zo to kowa sai ya samu. Amma in wannan abin ya zama sanadiyyar rasa rayuwarka ko sanadiyyar shiga wani hali naka, to Allah yana tare da kai matuƙar kai ba tare kake da su ba, baka cikin waɗanda suka aikata ne, baka cikin su, to Allah yana tare da kai. To wannan yana kwantar mana da hankali cewa Allah yana tare da mu. Insha Allah muna kyautata ma kanmu zaton cewa mun barranta da wannan aƙida, ba ma tare da ita, kuma ba ma son masu yin ta, kuma ba ma son masu son masu yin ta. Ta yi can mun yi nan, tuntuni dama malamai sun fito, malamanmu sun fito sun barrantar da kansu daga wannan mummunar aƙida ta jabbariya. To mu ma mun barrantar da kanmu, ba ma tare da ita. Bal muna ma yaƙar ta ne, muna yaƙi da ita, domin da abin da kaga mutum yana yaƙa, to abin ya saba da hankalinsa, ya saba da tunaninsa, kuma ya saba da ra'ayinsa, ya saba da tarbiyyarsa, ya saba da halayensa. Dole kuma ya fito ya yaƙi wannan abin, wajibinsa ne. Saboda haka alhamdulillahi, kira ne guda biyu. Na farko dai akwai godiya bisa wannan hukunci da aka ɗauka da kuma kira ga matasa. Tun da dai mun samu wannan ɓangare dai kam yanzu an masa iyaka, to ta yiwu gobe ko jibi ko gata kaga kuma wani ya ɓullo. Domin yayin da aka toshe nan, sai kuma kaga nan ya ɓule. Haka muke tafiya. In an toshe nan gurin, can kuma sai ya fashe. To ta iya yiwuwa yayin da aka zo aka toshe wannan, ta yiwu kuma gobe ku ga wani ya ɓullo. Ba abin mamaki ba ne, gobe wani ya ɓullo. To idan kuma aka yi hakan, yanda ya zo wannan ya amfani da jahilcin mutane ya ruɗe su, haka shi ma wancan da in ya zo zai yi amfani da jahilcin nasu ne ya ruɗe su. To amma idan mu ma nan ta ɓangaren mu muka toshe kafar, dama jahilcin mu ne aka yi amfani da shi. To idan muka toshe, yanda nan an zo an toshe mana kafar, ba za a ci gaba da ɓatar da mu ba, ba za a ci gaba da jan hankulanmu da tunaninmu ba, to mu ma nan abin da yasa aka yi amfani da shi wajen kautar da mu, sai mu toshe shi. Jahilcinmu shi yasa aka yi amfani da shi wannan jahilcin namu aka ɓatar da mu. To sai mu ƙoƙari sai mu toshe kafar, sai mu je mu karatu. Mu kore jahilcin, tunda dama da shi ne aka yi amfani, sai mu kore shi, mu kauda shi. Mu je mu karatu ta yanda in ka zo ka ce mana kaza, za mu ce ƙarya kake, ba kaza ba ne, kaza ne. Da ka zo ka ce mana kaza kaza yake nufi, za mu ce ƙarya ne, ba kaza yake nufi ba, kaza yake nufi. Maimakon da in ka ce mana kaza yake nufi, sai mu ce to alhamdulillah mun yadda. Sai mu sa abin a cikin ranmu kuma mu yi ta tafiya akan haka. Amma in muka je muka yi karatu, in ka zo ka gaya mana, la'alla mu samu hakan yake, sai mu ce lallai ko kayi gaskiya, hakan yake. In kuma muka samu abin ya saba, ba daidai ba ne ba, sai mu ce to ƙarya kake yi. Inda ka ce kaza kaza ne, to ba kaza ba ne, kaza ne. Ina fata ana fahimta ta. To saboda haka wajibi ne fa, ba ya kamata ba ne ba, wajibi ne mu tashi mu nemi ilimi. Wajibinmu ne mu tashi mu nemi ilimi. Da wannan ilimin ne za mu yi ƙoƙari duk abin da aka zo aka so a cusa mana, sai mun tantance shi. Ba wai za mu buɗe ƙofa ba ne komai aka zuba ya shiga. A'a, za mu buɗe ƙofar, amma za mu tsaya bakin ƙofar, duk abin da ya zo mana sai mun tantance shi, mun caje shi tsaf. In muka samu abu ne ingantacce, sai mu ba shi hanya ya shiga. In kuma muka samu ba abu ba ne ingantacce, sai mu kora shi, mu tura shi baya. An fahimta? To wannan shine amfanin ilimi. Saboda haka wajibinmu ne mu tashi mu nemi ilimin nan. Wajibinmu ne wannan, mu tashi mu nemi ilimi, mu karatu, domin mu tantance gaskiya da ƙarya.
Idan ƙaryar ce aka kawo mana, za mu san cewa wannan ƙarya ce, saboda haka za mu watsar da ita. Idan gaskiya ce aka kawo mana, sai mu rungume ta, mu anshe ta hannu biyu, mu riƙe ta. Shi ne amfanin ilimin. Amma in muka zauna babu ilimin, to ire-iren Abdul Jabbar da makamantan shi, kamar yadda nake gaya muku, ta yiwu an jima ko gobe ko jibi ko sati mai zuwa ko wata mai zuwa ko shekara mai zuwa, ku ga wani ɗan iskan shi ma ya ɓullo. Ta yiwu ya ɓullo da irin abin da Abdul Jabbar yake yi, ta iya yiwuwa kuma ya zo da nashi sabon salon. Abdul Jabbar ya zana ɓangaren, shi kuma sai ya ɓullo da wani ɓangare wanda dai aikin iri ɗaya ne, amma ya zo da wani salo wanda ba irin shi ne Abdul Jabbar ya hau ba, ba irin shi Abdul Jabbar ya hau ba. To kun ga nan ma shi ma sai ya amfani da, in ba mu yi karatun ba, sai ya amfani da jahilcin namu sai ya ɓatar da mu. Amma da zaran muka yi karatu, da zaran muka yi karatu, to alhamdulillahi, a kaɗa, a raya, a buga, a juya, muna nan daram akan abin da muke akan shi. Domin muna tabbacin cewa wannan abin aƙida ce sahiha. To wani kuma sai ya zo ya ce muku aƙida ce fasida. To kuma sai ya kawo muku wani da baibayayyen lamari wanda zai ja hankulanku, sai ya ɗan riƙa cusa muku wani abu, wani ƙulli, wani kaidi nashi wanda zai riƙa haska muku ga cewa anya kuwa wannan aƙidar tamu gaskiya ce. A haka a haka har a wayi gari ma kun ma daina kokonto, kawai kuna cewa wannan aƙidar tamu ba gaskiya bace ba. Saboda haka to ga inda gaskiya take, sai a kwashe a ɗunguma sai a koma can. A kwashe a ɗunguma a koma can. To ire-iren su Malam Ja'iru, wato Abdul Jabbar, da koma waye wanda yake ƙoƙarin taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ai gaya kenan ko. To kowaye, ba wai taɓa, in ka taɓa sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka taɓa Annabi shi ma. In ka taɓa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabi, wallahi alazim ka taɓa shi ma. Domin ko mu ɗin nan in ka taɓa masoyan mu ka taɓa mu. Kai karan kanka in aka taɓa maka wani wanda kake ji da shi, an taɓa ka. A zahiri ba kai aka taɓa ba, amma a baɗini an taɓa ka kai ma, domin an taɓa maka masoyi. To amma wannan duka guda biyun akwai. A karan kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin a taɓa shi, kuma a taɓa mishi sahabban. A taɓa mishi sahabban, a taɓa mishi ma wallazina ja'u min ba'dihim. Duka wani yake nan duka a taɓa, a taɓa shi a karan kan shi, a taɓa sahabban shi, a taɓa waliyan shi. Wanda ko ba a taɓa shi a karan kan shi ba, in aka taɓa waɗannan ɓangarorin guda biyu shi aka taɓa. To kuma an haɗa dukan an soke, an haɗa an soke. Annabinka da kake ji da shi, kake alfahari da shi, an zo an ɗauko alfasha an jingina mishi. To kai me ya rage? Wace irin soyayya ce take tsakanin kai da annabi da har za ta sa ka kasa warware soyayyar kai da take tsakaninka da wanda ya faɗi magana? Ya nuna cewa ƙarfin soyayyar da ke tsakaninka da annabi ba ta kai ƙarfin soyayyar da ke tsakaninka da wanda ya soki annabin ba. Domin in ƙarfinta ya kai ya isa, wato ƙarfin soyayyar da ke tsakaninka da annabi ya kai ya isa, dole za ka warware waccan. Ana yin soyayya biyu lokaci ɗaya, kana son mutum, kana son maƙiyin shi, to lalle ba son shi kake ba. To haka kana son mai taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ka ce kana son annabi, wannan ƙarya ne, kowa ya sani. Kowa ya sani ƙarya ne. Wallahi lazim ƙarya kake yi. Ƙaryar soyayya ne ka ce wai mutum ya zo ya soki annabinka wanda kullum kai buɗar bakinka, ni masoyin annabi ne, ni masoyin annabi ne, ni masoyin annabi ne. Ga wani yau ya fito ya soke annabin, amma kuma ka ce wai kana tare da shi. Taqulu bi lisanika ma laysa fi qalbik. Irin waɗanda Allah yake ce mana yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim.
Kai ma taqulu bi lisanik ma laysa fi qalbik. Abinda zaka faɗi daban, abinda ke cikin zuciyar daban. Kana faɗin kai masoyin annabi ne, amma kuma a cikin zuciyar kai maƙiyin annabi ne. Domin ga wani ya fito yana sukar annabin, yana zagin annabin, yana cin mutuncinsa, yana jingina mishi alfasha, kuma wai ka ce kana tare da shi, har kana masa kirari, kana jinjina masa, kana na irin lamari ne wannan. Anya soyayyar ko ta gaskiya ce? Anya soyayyar nan ta gaskiya ce? In soyayyar gaskiya ce, wallahi al'azim, kamar yadda na gaya muku, sai ka warware waccan soyayyar. Domin abu mai ƙarfi da mara ƙarfi da inda suka haɗu, mai ƙarfin nan shi ke magance mara ƙarfi. Ku fahimta sosai, mai ƙarfi dole shi ke maganin, shi ke kayar da mara ƙarfi. To sai zanto cewa ga soyayyar da ke tsakaninka da annabi, ga soyayyar da ke tsakaninka da Abdul Jabbar, Malam Ja'iru. To sai zanto cewa Abdul Jabbar ya dankaro mummunar magana ya yarba ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wal iyadu billah. Sai muka ga buɗar bakinka sai ka jinjina mishi, kai mishi kirari. Wancan fa ka ce masoyinka ne, wato annabi sallallahu alaihi wasallam. An ɗauko wato mummunar magana an dankara mishi a matsayin shi na masoyinka. Maimakon muka kayi baƙin ciki, ka mai da martani ga wanda ya wannan, sai ka fito kana jinjina mishi, kana kira, kana mishi kirari, wane wane labbaika, wane labbaika wane. To ina soyayyar ka da ke tsakaninka da wanda aka soka annabi sallallahu alaihi wasallam? Tana ina? Ina aka baro ta? Dama ba mai ƙarfi bace ba, wannan mai ƙarfi ce. Domin da inda mutum ya maka abin da ka ji daɗi, soyayyar shi tana ƙaruwa a cikin zuciyarka. Wannan haƙƙan haka yake. Dama mutum masoyinka ne, to da ya maka wani abu wanda ka ji daɗi har cikin zuciyarka, to wallahi wannan abin zai ƙara maka san shi. To kun ga mahallu shahidi ana. Mahallu shahid shine ana so, shi yana so ya cusa soyayyarsa a cikin zukatansu, sannan ya rushe soyayyar da suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma an yi, mun tabbatar an yi, ya samu nasara. Domin suna kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai alfasha, wal iyadu billah, kamar yadda ya gaya musu. Suna kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kaza, mutum ne mai kaza, mutum ne mai kaza, munana abubuwa. To wannan so ne ko ƙi? Mutum mai cikar kamala, bal wanda ma yafi kowa cikar kamala a cikin halittun Allah, an nuna maka cewa mutum ne mai ƙasƙanci, ƙasƙantacce. An tabbatar maka, an sanya maka wannan abin a cikin zuciyarka, kuma sai ka hau. To shin sai mu auna mu gani, shin wannan soyayya ne ko ƙiyayya? Kun ga za mu samu cewa ƙiyayya ce. To don haka ya zama cewa ba masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, bal maƙiyansa ne. Ba masoyinsa ba ne, maƙiyansa ne. Maƙiyan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Wannan Malam Ja'iru Abdul Jabbar ba komai yake yi ba, ba komai yake yi ba. Ai wato alƙur'anin nan da muka sani, wanda Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Adh-dhikr alquran. Mu ne, Allah ya ce mu ne muka saukar da wannan alqur'ani din, kuma za mu kiyaye shi, za mu kare shi, za mu ba shi kariya. Kuma a wani guri Allah ya ce mana la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Ƙarya, ɓataccen abu baya shigar alƙur'ani, baya zuwa masa ta gaba ko ta baya. Tsantsar gaskiya ne. Mutum bai isa ya saka wani harafi a cikin alƙur'ani ya ƙara ba, bai isa ba. A mun sani cewa waɗannan Yahudawa gurin buga wani alƙur'ani suna ta yunƙuri su burkita shi, su ƙara wani abu, su rage, sun kasa. Ko ka injin da ke buga alƙur'ani, ko ka saita shi aka, wallahi lazim ba zai hau ba. Sun yi, sun yi, sun yi, sun yi, abin ya kagara. In ka zo za ka karanta wan najmi idha hawa, sai ka cire wan najmi ɗin, ka sa wata kalma. To maimakon Alƙur'anin ya fito a haka, sai ya fito a daidai. Kai ka so abin da ka canza ɗin ya fito a haka, kuma sai ka ga Alƙur'ani ya fito daidai yadda Allah ya saukar. An saita inji cewa ga yadda ake so ya fito da rubutu. Maimakon ya fito a haka, sai kuma kalmar, wato maganar Allah, wa inna lahu lahafizuna, tabbatacciya ce dama, la tabdila li kalimatillah. La tabdila li kalimatillah, ba wanda ya sai canza kalmar Allah. Ba kalmar Allah ba ta canzuwa. In Allah ya faɗi, to wannan abin wallahi azim abadan shine zai dawwama. Har abada wannan abin shine zai dawwama. Wannan mun sani, ka sani, na sani, kowa ya sani. To bari in dawo kan magana ta. Wannan Alkur'ani da Allah ce zai kiyaye, kuma ƙarya ɓata ba sa shigarsa ta gaba ko ta baya, ɓataccen abu, wani abu wanda ya ɓaci baya shigarsa, balle shi ma ya ɓata shi. To shi ne aka zo aka ce mana wannan littafi na Alkur'ani, dama ma'anar Alkur'ani abin karantawa. To wannan abin karantawan namu da Allah ya saukar, munazzalun min Allah, to me ba cikakke ba ne ba. Kun ga tashin farko abin da a duniya ba ma da kamarsa, an zo an sauke mana shi. An ce mana Alkur'ani ba cikakke ba ne ba. Menene ma'anar ba cikakke ba ne ba? Ana nufin cewa ba komai ne za ka yi aiki da shi a cikin Alkur'anin ba. An rage, an ƙara, an canza. Wasu ayoyin an rage su, an cire su. Wasu ayoyin kuma babu su aka saka su. Wasu kuma ayoyin canza su aka yi, aka cire wasu kalmomi aka sa wasu kalmomi. Alkur'anin kenan. To an zo an gaya mana cewa ba cikakke ba ne ba. Sai me ya rage? Me yake bi mishi? Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka zo aka ce muku hadisan nan duk ba ingantattu ba ne ba. Hadisan ba ingantattu ba ne ba. An rushe Alkur'ani ta hanyar cewa ba cikakke ba ne ba. An sa ma mutane rauni a cikin Alkur'ani din. An sa musu rauni kuma an sa musu kokwanto. To shin wannan ayar an ce mun Alkur'ani nan ba cikakke ba ne ba. To ga wata aya ta ce ayi kaza. Shin ko wannan ayar tana cikin wadda Allah ya saukar, ko kuma ita ma ɗin sa ta akai, ko kuma canza ta akai? Kun ga an sanya ma mutane kokwanto a cikin zukatansu. An fahimta? An sa ma mutane kokwanto. A'a, to ai kada in je in yi aiki da ayar da ba Allah ne ya saukar da ita ba, sa ta akai. Shi kuma hadisi an ce maka ba ingantacce ba ne ba, ba daga Annabi yake ba. To an rushe Alkur'ani, an rushe hadisi, me ya rage a musulunci? Menene musuluncin? Daga ce maka alkitabu wa sunna, alkitabu wa sunna, maganar ijma'i da kiyasi duka ajiye su gefe. Menene madarar musulunci din? Meye madarar musulunci din? Alkur'ani ne da hadisi su ne madarar musulunci. Ijma'in malamai zaka samu dai ƙarƙashin hadisi ne ke, ba wani abu ne suka ƙirƙira. Dan ba su isa su ƙirƙira a cikin musulunci ba. A ƙarƙashin me? Ƙarƙashin dai musulunci ne, fahimta ce kawai tasu. Suka fahimta nan gurin kaza ake nufi, can gurin kaza ake nufi, wannan hadisin kaza ake nufi, wannan ayar kaza take nufi. To an rushe. Misali, kai ne ka jawo nefa daga gidan da wani ya ja nefa, kai ma ka jawo. To sai aka je aka yanke wayar daga can. Ina magana ka samu wuta nan? Can ɗin inda ka jawo an yanke ɗin. Ina magana ka samu? To maganar ijma'in malamai daga nan ya samu ya ɗosano. To wanda ya ɗosano daga su ɗin an rushe su, to sai me ya rage kuma? An rushe Alkur'ani, an rushe hadisi. To me za mu yi da ijma'in malamai kuma? Ko in ce me za yi da ijma'in malamai bayan su uwa uba ɗin an rushe su? To kun ga musuluncin shi ne ake so a rushe. Musuluncin shi ne ake so a rushe. Amma kuma kamar yadda Allah ya gaya mana, wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Idan aka ce musu kuna fa barna ne, an wato su ba su sani ba. Wato idan aka ankarar da su aka ce fa banna ce fa kuke yi. Musamman kamar makaho ne wanda ya zo yana taka mutane wani abu wanda ba a takawa. Sai aka ce mishi, wato kana yin ɓanna, Kana yin ɓanna, sai ya cewa ni ai tafiya ta nake yi, ba ruwa na, tafiya ta nake yi. Allah ya ce ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Ala, ku saurara, ku sani fa, innahum, waɗannan mutane da suke aikata irin wannan aikin, humul mufsidun, su ne ma ainihin mufsidai, su ne ainihin maɓarnata. In kana so ka samu maɓarnata na ƙarshe a duniya, to in ka same su ka zo ƙarshe. Ala innahum humul mufsiduna, su ne ainihin gaya matuƙa na maɓarnata, walakin la yash'urun, amma ba su sani ba ne ba. Rashin sanin su shi yasa in ka zo ka taɓa su sai maka mu gyara muke yi, inna ma nahnu muslihun, inna ma nahnu muslihun, inna ma nahnu muslihun. Kuma bayan Allah ya ce mana innahum humul mufsidun. To naka za mu ɗauka ko na Allah za mu ɗauka? Kai da ke ce mana gyara kake yi za mu ɗauka, ko Allah da ya ce mana ƙarya kake yi, ɓarna kake yi, wani za mu yarda da shi? Na Allah ko naka? Mu mun gani a zahiri cewa ɓarna kake yi, sai muka ankarar da kai cewa ɓarna kake yi, sai ka gaya mana cewa gyara ne kake yi. Sai muka koma muka ga Allah ya ce mana ƙarya kake yi, ɓarna ce kake yi. Sai mu yarda da kai cewa gyara kake yi, ko mu yarda da Allah cewa ɓarna kake yi? Kun ga maganar ɓarna ta tabbata. To shi yasa in aka yi wannan hadisan fa da kuke gani so ake yi, ai ana fitowa kullum, ana fitowa da sabo ne. Yau a ɗauko wancan, gobe a ɗauko wancan, ana ta yi musu ɗauki ɗaiɗai. Tunda lokaci ɗaya ba za a zo a ce ai ba za kuma a yi muku wato da baki ba ce kawai duk hadisai ba ingantattu ba ne ba, ba zai yiwu ba. Sai a yi ta bi muku zuwa hankali, a ɗauko wannan a rushe, sai a ɗauko wannan a rushe, sai a ɗauko wannan a rushe. Dama ai kamar yadda Hausawa suke cewa zara ba ta barin dami. A haka za a wayi gari duk hadisan a rushe su. Ana ɗaukar su yau a biyu, gobe uku, jibi huɗu, wancan zaman kaza, wancan zaman kaza, sai a wayi gari jiga-jiga. Ba kuma za a ɗauko hadisai wai duka ba ne ba. A'a, hadisan jiga-jiga za a riƙa ɗaukowa waɗanda su ne jigo, ginshiƙai ne, sai a yi ta rushe muku su. Ta yadda in an rushe su sauran sai a ƙyale ku. Wato an riga an rushe muku sama, sai a bakku da ƙasa. Saman da an rushe ta, ƙasan kuma sai a bar muku duk ma yadda kuka so kawai ku yi. Ku yi duk yadda kuka so. To alhamdulillah, wannan dai nasiha ce gare mu. Mu tashi mu yi karatu. Mu tashi mu yi karatu. Yanzu gwamnati ta sauƙaƙe mana. Wannan ba ina magana ne ba akan karan kanmu ba, ina magana ne akan su waɗanda abin ya shafa, matasan da abin ya shafa, waɗanda aka yi musu abin. Mu dama nan gani nan bari ne, ba wanda ya isa ya zo ya ja ra'ayin mu. Da ka jawo, da ka jawo, da abin da ka ja ɗin, da kai da abin da ka ja ɗin, za mu haɗa ku mu make ku. In ka jawo, da kai da abin da ka jawo ɗin, sai mu haɗe ku mu janye ku duka. To waɗanda abin ya shafa, waɗanda abin ya shafa, la'alla kamar yadda na faɗi dai, mafi yawanci wannan abu ne ba wanda yake da kokonto ba, jahilcin su ne aka yi amfani da shi wajen janye ra'ayinsu. Wasu kuma sa ma kai ne, sun sa ma kansu ne, wasu kuma da kuɗi. Domin mun gani da yawa, mun gani, wallahi al'azim, mun gani waɗanda kuɗin ne, da kuɗin aka ja su. Muna tare da su, aka nuna musu kuɗi. Tun suna yin abin na kuɗi kuma har abin ya shiga cikin zuciyarsu. Yanzu abin ba na kuɗi ake ba. Amma asalin da na kuɗin aka fara, ana nuna musu kuɗi suna bi, ana nuna musu kuɗi suna bi, har aka wayi gari cewa abin kuma ya riga ya shiga cikin zuciyarsu. Dama wannan hanya ce ta yaudarar mayaudara. Cikakken mayaudari in yana so ya ja ka zuwa ga abu, farko zai nuna maka kuɗi ne. Sai ya riƙa jan ra'ayinka zuwa ga wannan abin. Amma a hankali, a hankali, a hankali, da ya fahimci cewa wannan abin ya shiga cikin zuciyarka, sai ya kauce ya baka kuɗi. To ya san cewa ko ya kauce ko ya daina baka kuɗin, abin ya riga ya shiga cikin zuciyar, ba za ka bari ba. To da yawa suna nan haka aka yi musu, kuma hakan ce ta faru. Kuma wallahi lazim Malam Ja'ir, duk wannan abin da ake yi, miliyoyi ko dubu ɗaruruwa yana da kamasho. Musamman Musamman a kira sunan Sayyidina Anas ibn Malik, wai kaji an ce wai la'natullahi alaihi, wal iyadu billah. Wannan kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, kaburat hadhihi al-kalima. Ka kira sunan sahabi mai girma a ce wai la'natullahi alaihi, wanda Allah shi kuma ya ce radiyallahu anhum wa radu an, radiyallahu anhum. Kun ga ana yaƙi da maganar Allah ne. Allah ya gaya mana cewa waɗannan sahaba radiyallahu anhum wa radu anhum. Nan kuma in an kira sunan su sai kaji an ce wato la'natullahi alaihi. In an kira sunan wancan a ce la'natullahi, wasu kuma an kira sai a tsaki, ba a ce radiyallahu anhum ba, ba kuma a ce la'natullahi alaihim ba, amma an kira sunan su sai a yi tsaki. To wannan ita ce muguwar aƙidar da ake tusa musu. Kuma shi wannan mai cewa la'anatullahi alaihi din, in ka ce ya baka hujjar da ya ce ma wannan la'anatullahi alaihi, sai ya maka kame kame da kwatance irin wanda shi ma Malam Ja'iru yake musu, irin wanda Malam Ja'iru wato Abdul Jabbar irin yanda yake musu haka shi ma zai yi. Shi dai dama bai karanta ba, bai gani a rubuce ba. Haka nan yau kawai aka tashi aka ce mashi ai wane kaza ne wane, kuma sai ya yarda, saboda ya yarda da wanda zai gaya mishi. Bai gani a rubuce ba, bai ga malami na Allah da Annabi ya faɗi ba, sai malamin shaidanu shi ya faɗi. To shi ma da yake ya zama shaidanin ne, ko kuma dama can shaidanin ne, sai ya yarda. Domin malamin shaidanu shi ne zai karantar da shaidanu, kuma wani daga waje shi ma ya zama shaidanin ya yarda. To kuma dama wannan fagen da muke kai kenan. Ya karantar da su, sun hau, sun zauna, sun amince a matsayin shi na malamin shaidanu, su kuma su ne shaidanin, shi ne malamin nasu. In ka ce malamin shaidanu, to shi ne malamin, su kuma ai su ne shaidanu. Saboda haka shi malamin su ne malamin shaidanu, to shi shaidan, su shaidanu. Har duka ga wasu daga cikin tsagerun nasu wai sun fito suna ƙoƙarin wai kare maganar da ya faɗi. Har ta kai gama kaga an yi makaratu wani take an ce za mu tattauna kan kaza. Wallahi azim, ka bi karatun nan daga farko har ƙarshe za ka ga ba ma a kawo sunan abin ba. Wai kuma shi karatun taken kenan, kuma a doɗewar basirar su sun yi karatu kan abin. Abin da mamaki, kaga an zo an sa taken karatu, an karatu take da cewa karatu ne wanda zai gudana ƙarƙashin abu kaza. Tun daga farawa har ƙarshe ba za a yi magana akan abu kaza ɗin nan ba. Kuma amma su a tunaninsu akan abu kazan suka yi magana ne, saboda doɗewar basira. Saboda yadda suka fahimci abin daban, kuma yadda abin yake daban. Inda suka fahimce shi daban, yadda kuma ainihin yadda abin yake daban. Shi yasa sai ga ainihi alal haƙiƙa ba ma ai tamkar ba a yi maganar abin ba ne a cikin karatu. To abin akwai takaici. Ire-iren waɗannan maganganu na Malam Ja'iru, wai su za a fito ana karewa. Abdul Jabbar ya fito ya magana, ya nuna jahilci da rashin fahimta da doɗewar basira, sai kuma wani sakarai shashasha ya fito wai zai kare shi. Zai kare shi. To mu dai mun yi murna, yanzu ba mu san me zai faɗi a fito a kare ba. Ba mu sani ba. To ai ba zai faɗi ɗin ba. To me za ka fito ka kare? In da mata kamar ka in ya faɗi za ka kare ne, to yanzu ba zai faɗi ba sai me? Kuma muna fatan wannan hukuncin ilal abad zai tabbata. Zai tabbata. Illa a ba Abdul Jabbar dama ya ci gaba da yin karatuttukan shi idan ya tuba, ya ajiye waccan hanya, kuma ya yi da'awar cewa waɗancan abubuwa da ya yaɗa a baya ba gaskiya ba ne ba. Saboda haka wannan kira ne na musamman gare mu matasa, mu tashi mu nemi ilimi. Mu tashi mu nemi ilimi. Wannan ilimin rashin shi shi ke sa ana janye hankulanmu. Rashin shi shi ke sa ana dakusar da tunaninmu, ana raina mana hankula. Amma in muna da ilimi, ba uban da ya isa ya tunkaro mu. Sai dai ya juya ya koma gurin waɗanda su kuma ba su yin ba. In da muna da jahilci ya zo ya tunkare mu, da ya ga mun yi ilimi sai ya kauce.
Da ya zo ba zai yi gurin ba, sai ya kauce, sai ya nemi to ina kuma wasu jahilan suke, tunda jahilai ba sa karewa. Sai ga ina wasu jahilan suke, kuma sai ya karkata zuwa gare su. To Allah dai ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari, kuma mun yi murna sosai. Alhamdulillahi, wannan hukunci da aka yanke, da aka zartar, ya yi daidai, duk da cewa ba haka muka so hukuncin ya kasance ba. Mun so ya sama da haka kuma ya lullunka haka, domin akwai abin da muke hasashe. Kuma shi ma ɗin, in dai Abdul Jabbar bai tuba ba, insha Allah abin nan da muke hasashe, wannan abin zai tabbata. Domin ya kamata a kauda iri, a kauda iri, domin kamar yadda ya faɗi, shi ma akwai abubuwa da yake shirya da bakin shi. Karatun da muka yi a baya, har murya tashi mun danna, inda ke cewa ko bayan baran shi ne akwai abubuwa da suna nan za su faru, ko da an kashe shi ne, akwai munanan abubuwan da sai sun fi na yanzu. To kun ga akwai abin da ke kullawa kenan. To kuma ƙaryar shi ta sha ƙarya. Ala ayyi halin, Allah da yana gaya mana cewa wa inna jundana lahumul ghalibun. Saboda haka in wani abu ya tada mana hankali, da mun waiwayo mun ga abin da Allah ya faɗi, wallahi sai hankalinmu ya kwanta. In ka mana barazana, sai muka ga Allah ya ce inna Allah ma'al muttaqin, ya ce ga abubuwan da dama wanda za su kwantar ma mutane da hankali, za su kwantar mana da hankali. Ce wa alamu anna Allah ma'al muttaqin, ce wa inna jundana innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun, da sauran abubuwa. Allah ya kira sabirai ya ce ina tare da su, ya kira mu musulmai ya ce yana tare da su. Kuma insha Allah muna sa ran kanmu, ko da sahun baya ne, muna dai ciki, ba za mu fita ba, muna ciki. Alhamdulillah, Allah ya tabbatar da mu akan wannan tafarki. Sannan kuma waɗanda Allah ya sa suka zame, idan da rabon su dawo, Allah ya dawo da su su hau kan layi. Waɗanda kuma babu rabo, Allah shi ya san yadda zai yi da su, kuma ya san yadda zai hukunta su. Kuma Allah ya nesanta mu, ya nisanta mu da duk ire-iren waɗannan mutanen. Idan ma akwai wani wanda yake shirin fitowa shi ma ya iya nashi, to Allah ya kauda mana shi, Allah ya kauda mana shi. Kuma Allah ba zai kauda mana shi ba, Allah ya ba mu yanda za mu yi da shi, ya ba mu yanda za mu ji da shi idan ya bullo. Amma in so samu ne, Allah kar ya ba shi ma dama fitowa. Iya wannan jarabtar da Allah ya mana ta ishe mu. Wallahi mun jarabtu da Abdul Jabbar, mun jarabtu. To bari alhamdulillah, tunda Allah ya kawo mana ƙarshen al'amarin, dole mu gode ma Allah, dole mu gode ma Allah. Wannan dai kowa ya sani, kowa ya sani cewa bala'i ne wanda hatta waɗannan abubuwan da suke ta faruwa a ƙasar nan, muna zargin wallahi Allah ne yake hukunta mu, Allah ne yake hukunta mu da ire-iren waɗannan abubuwa. Domin baka taɓa annabi a zauna lafiya, kuma ba kai da ka taɓa shi ɗin ba, har wanda bai taɓa shi ba za ka ja mishi. Kamar da yadda Allah ya faɗi mana, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. To har wanda abin bai shafa ba, har wanda bai yi abin ba, zaka abin zai shafe shi. To Allah ya saka mana, Allah ya saka mana, Allah ya saka mana, domin ba mu yafe ba, ba mu yafe ba. Ni dai ban yafe ba, ban sani ba wani ya yafe, kai ka yafe ko ban yafe ba. Allah kuma ya saka mu, Allah ya saka mu. Kuma Allah ya ƙara tabbatar da mu akan wannan tafarki, kamar yadda muka muna ta addu'a dai waɗanda suka zame, Allah ya ceto su, Allah ya dawo da hankulansu su gane gaskiya. Waɗanda kuma ba za su gane ba, Allah shi ya san yadda zai yi da su. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa alim ala sayyidina wa nabiyina maulana Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.